بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Litinin 28 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 10 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. A karamakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 238. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 116. Malam Abdulmalik Khamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim.
Wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa zan wa in hum illa yakhrusun. A wannan aya tana yi mana nuni da kuma faɗakarwa da cewa mu daina zama da 'yan duniya waɗanda duniya tafi lahira a wurinsu, lahirarsu tafi ubangijinsu. Mu kiyayi zama da su, domin mafi yawancinsu zato suke a cikin lamarinsu. Duk firar da 'yan duniya za su yi, idan ka zo ka zauna, idan wani ya yanko zance, in waɗansu suka ce kai baba, sai ce to ba haka aka ce ba, to ba haka aka ce ba, duk firarsu to ba haka aka ce ba. Majalisin 'yan duniya ke, ba Allah ba annabi. To ai haka muka ji ana cewa, haka muka ji ana cewa. Duk majalisarsu zancensu kenan, haka muka ji ana cewa. Ba su da yaƙini a cikin abubuwansu, saboda maganganunsu da ayyukansu da halayensu wato duk san zuciya ne. Ba su da ilimi, ba su da hujja, kuma ba su da yaƙini. In yattabi'una illa zanna wa ma tahawal anfusu. Duk abin da 'yan duniya suke faɗa san zuciya ce, sai kuma abin da nafsinsu take sha'awar a faɗa. Wa ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. In yattabi'una illa zanna wa in hum illa yakhrusun. Mafi yawancin 'yan duniya idan ka bi su za su fatar da kai ne daga barin bin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin son zuciyarsu da irin maganganunsu. Shi yasa a sufaye, Allah ya ƙara musu yadda, suke cewa yawan hurɗa da mutanen duniya da kuma yawan mu'amala da su poison ne, guba ne mai saurin kisa. Haka sufaye suke gaya wa almajiransu: ku tafi kasuwa, amma kar ku shiga harkar 'yan kasuwa. Ku je makaranta, ku je masallaci, kar ku yadda a zauna a masallaci ana fira ku sa baki. Kada ku miƙe ƙafa a masallaci, kada ku yi shewa a masallaci, kada ku yi kaki ku tofar a masallaci, kada ku miƙe ƙafafunku tana kallon alƙibla. Duka su baye suna koyar da almajiransu wannan. Har Sayyidi Ali al-Harazim al-Barrada al-Maghribi al-Fasi al-Sharif al-Hasani yana sifanta Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, ya ce tunda muka san shi ba mu taba gani ya miƙe kafa a masallaci ba, ba mu taba gani ya yi dariya, ya kyalkyace dariya a cikin masallaci ba, radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka a zama da 'yan duniya da hurɗa da su da shiga cikin irin lamurransu to guba ne mai saurin kisa. An tambayi wani daga cikin manyan waliyai, aka ce masa, do Allah gaya mana menene gaskiyar wato hanyar da ya kamata bawa ya bi ya sadu da Allah. Sai ce na farko, bayan zikiri da salatin Annabi sallallahu alaihi sallama da gaskiya da amana, ya ce kada ku riƙa kallon mutane, kar ka ringa kallon mutane. In za ka yi wa Allah abu, kar ka kalli mutum. In za ka ba Allah, kar ka kalli mutum. In za ka saba wa Allah, kar ka kalli mutum. Idan za ka yi wa Allah biyayya, idan ka kalli mutum, sai Allah ce na bar mai, baka ji kunyata ba, baka ga girma na ba, ni za ka yi wa biyayya amma baka yi dan ni ba, sai dan wane ya gani, to je kana bashi, ba na buƙata aiki. Haka nan idan za ka saba wa Allah sai ka ga wani sai ka fasa, sai Allah ya ce amma lallai baka da kunya, yanzu girma na bai sa ka ji tsorona ba, sai mutum irinka wanda bai da wuta bai da aljanna za ka saba min, baka ji tsorona ba, amma saboda shi ka bari. Saboda haka da biyayya da sabo ba a so ana kallon mutane, ana so a kalli Allah. To abin da shi wannan wali bawan Allah ya gaya masa, gaskiyar hanya shine ka daina kallon mutane. Sai ya ce a karmakalla, ai dole in kalle su.
Ai ba zai yiwu a ce bana kallon su ba. Sai walin ya ce, to ka daina sauraron zantuttukansu. Sai shi wannan mutumin sai ya ce, a akram kallahu, ai ba yadda za a yi, dole sai na je. Ce ka ga zantuttukansu yana ƙe ƙasar da zuciya. Ba su da labarin da ya kai kuɗi mahimmanci, ba su da labarin da ya kai mata mahimmanci, ba su da labarin da ya kai zagin mutane mahimmanci. Saboda haka ka daina sauraron maganarsu. Sai ce, a ai ba zan iya ba, mutanen da nake hurɗa da su ai dole in saurare su. Sai ya ce masa, to shikenan, tun da haka ne zan gaya maka gaskiya, ka daina zama da su da zuciyarka. In an zauna ko me suke kai kaman baka ji ba, kar ka ba su hankalinka. Sai shi wannan mai tambaya sai ce, a akaram kallahu, ai ba yadda za a yi, sai dai zan yi ƙoƙari in gwada, amma dole in kalle su, dole in saurari maganarsu, sannan dole in yi hurɗa da su, amma zuciyata zan yi ƙoƙari in dinga kiyaye ta, ba zan ba su ita ba. Sai shi wannan wali ya ce da shi, ya haza tanzur ila la'ibin wa tasma'u kalamil jahilin wa tu'amilul Battalin wa taskunu ila halka wa turidu an tajida halawatal mu'amalati fi qalbika ma Allah, hayhata hayhata, haza la yakunu abadan. Yace ya kai wannan mai tambaya, ka tambaye ni in gwada maka hanyar saduwa da Allah, na gaya maka ka daina zama da mutane, ka ƙi. To zan gaya ma gaskiya, matuƙar kana kallon ma'abota wasa wanda addininsu ma wasa ne da zagin mutane, kana sauraron zantuttukan jahilai, sannan kuma kana mu'amala da tambaɗaɗɗu, kuma kana zama da halakakku, kuma ka ce wai kana so ka ji daɗin ɗanɗanon mu'amala da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ce kuma kana so ka ji daɗin yin mu'amala da Allah a cikin zuciyarka, to ka sani cewa wannan ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Sannan ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhwafu ma akhafu ala ummati du'fal yaqini. Mafi tsoron abin da nake jiwa al'umma ta tsoro shine raunin yaƙini. Shi kuwa raunin yaƙini yana faruwa ne daga kallon ahlul gaflati, mutanen da in ka zauna wurinsu labarin 'yan siyasa, labarin 'yan ƙwallo, labarin 'yan mata, zagin gwamnati, a zagi gwamna, a zagi shugaban ƙasa, a zagi kansila, a zagi ciyaman, a zagi sanata, a zagi yallaɓai, a zagi alhaji wani, a zagi malam wani. Waɗannan kallon su yana rage yaƙini a zuciyar mutum. Zama da su yana ɗauke yaƙinin baki ɗaya ya tafi. Duk mutumin da mutanen da in ka zauna za ka ji suna faɗin abin da ba zai amfane ka ba duniyanka da lahiranka, ka ce da su ina da uzuri zan koma. Amma in ka ji kunyarsu za su gama da imaninka baki ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine raunin yaƙini. Raunin yaƙini kuma yana faruwa ne daga kallon ma'abota rafkana, ma'abota tambaɗanci, masu busasshiyar zuciya. Saboda haka idan kana so ka tarbiyyanci yaƙininka, ka samu ingancin imani, to ka dinga zama da ma'abota zikiri, ma'abota karatu, ma'abota ilimi, waɗanda in ka je za ka je Allah ya ce, annabi ya ce. Za ka riƙa jin yawan zikiri, ambatan Allah, zuciyarka za ta riƙa wankuwa a kodayaushe. Sannan ka riƙa sauraron zantuttukansu, sannan kuma ka riƙa yin soyayya da su, kuma ka dinga yi musu hidima. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'allamul yaqina bi mujalasati ahli al-yaqini. Ku koyi yaqini ta hanyar zama da ma'abota yaqini. Idan ba ka da yaqini kana zama da masu yaqini za ka samu. Amma yaqinin uku ne. Malaman shari'a su suke sanar da bawa ilmul yaqini. Malaman ɗariƙa su suke sanar da bawa ainul yaqini. Malaman haƙiƙa su suke sanar da bawa haƙƙul yaqini. Ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqini. Wannan guda ukun duka ana da buƙatar ka riƙa zama da masu shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya ce wa in tudi aksara man fil ardi, ya Rasulallah sallallahu alaika wasallam, ka gaya wa mabiyanka kowane ɗaya daga cikinsu idan har ya ce wato zai riƙa bibiyar maganganun ma'abota shakka da kokwanto, su ne kafirai. Duk wanda ya ce zai riƙa bin irin maganganunsu, yana kallon irin ayyukansu, kuma ya ce zai yi musu biyayya, to zai halaka. Mafi yawancin mutanen duniya, wa in tudi aksar man fil ardi, idan ka ce za ka yi wa mafi yawancin mutanen duniya biyayya, su ne alkuffaru, kafirai, yudillu ka, za su fatar da kai an sabilillah, daga hanyar Allah, wato an dinihi, daga barin addininsa. In yattabi'una illa zanna, ba su da wani ilimi, ba su da wata hujja, ba wani abu suke bi ba illa zato. Fi mujadalatihim laka, wato a cikin jayayyar da suke da kai su kafirai kenan. Kafiran Makka suna musu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna jayayya da su, amma abun bautarsu dodo. Dodon nan makaho ne kuma kurma ne bebe, shine abun bautarsu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama abun bautarsa shine mahaliccin sammai da ƙasai, mai sifofi bakwai, mai ilimi, mai rayuwa, mai iko, mai nufi, mai ji, mai gani, mai magana. Shi ko dodo bai da ko ɗaya, amma a haka suke jayayya da shi sallallahu alaihi wa sallama. Shine Allah ke gaya masa wa in tudi aksar man fil ardi, idan ka ce za ka bar ayoyin mafi yawancin mutanen duniya, idillu ka, za su ɓadda ka an sabilillahi, daga barin hanyar Allah, an dinihi, wato addininsa. In yattabi'una illa zanna, ba su da wata hujja ko ilimi da suka riƙe banda zato, fi mujadalatihim laka, a cikin jayayyar da suke da kai, fi amril maitati, a cikin lamarin cin mushi. Wai duk jayayya akan wannan ne. Shi Annabi ya ce idan dabba ta mutu kar a ci, sai dai dabbar da aka yanka. Su kuma suka ce, ah, to wai ba kai kake cewa Allahnka shi ya halicci komai da komai ba? Ya ce ƙwarai ni ne. Ba ka ce shi ke rayawa ba? Ya ce ƙwarai ni ne na ce. Ba ka ce shi ke kashewa ba? Ya ce ƙwarai ni na ce. Suka ce to kai wannan addinin naka yanzu yankan Ubangijinka da yankanka wanne ne yafi? Mushe dai Ubangijinka ne yanka, wanda ka yanka da wuka kuma kai ka yanka, saboda haka yankan Allah ya fi yankan mutum. Shine wai musun da ake duka. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama shine likitan likitoci. Wallahi duk abin da ya koya mana in mun yi za mu zauna lafiya. Wato idan muka kalli addinin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi sallama, to za mu ga kowa daga cikin mu sarki ne, kowa daga cikin mu shugaban ƙasa ne, kowa daga cikinmu. Saboda dalili, idan mutum ya zama shugaba, za ka ga ana ware masa ba ko ina zai je ba, ba kowane irin abinci zai ci ba, ba kowace irin mata zai hurɗa da su ba. Duk mutumin da ya zama shugaba sai an samu wanda za su riƙa kula masa da wannan. To duk musulmi Allah yana kula masa da wannan. Abinci Allah ya ware mana, kar ku ci wannan, kar ku ci wannan, kar ku ci wannan, ku ci wannan, ku ci wannan, ku ci wannan, ku ci wannan. Hurrimat alaykum almaytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allah bihi, wa ma uhilla bihi li ghayri Allah. Hurrimat alaykum almaytata wad-dama wa lahmul khinzir. Kar ku ci wannan, kar ku ci wannan, kar ku. Bangaren mata ma sai ce hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. To haka nan wuraren zuwa Allah ya ce kar ku je. Hurrimat alaikum maitata waddama wa lahmul khinziri. Kar ku ci wannan, kar ku ci wannan, kar ku. Bangaren mata ma sai ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. To haka nan wuraren zuwa Allah ya ce kar ku je gidan giya, kar ku je gidan mata, kar ku je gidan caca, ku je masallaci, ku je zawiya, ku je wuri kaza, ku je wuri kaza, ku je wuri kaza. Kaga ashe kowane musulmi shugaba ne, don wannan aikin da ake shugabanni ne. Ba yadda za a ce wai ana Ware wa mutum abinci, ci wannan karka ci wannan, ci wannan karka ci wannan, je ka wuri kaza karka je wuri kaza, auri mace iri kaza karka auri iri kaza, sai idan ya zama shugaban jama'a. To musulmi, kowane musulmi, ko mun talaucinsa, Allah ya yi masa wannan aiki. Mata ma ba a yadda mu auri kowace ba, sai da aka nuna mana waɗanda ya dace mu aura, aka nuna mana waɗanda bai dace mu aura ba. Abinci aka nuna mana wanda ya kamata mu ci, aka nuna mana wanda bai kamata mu ci ba. Abin sha aka nuna mana wanda ya kamata mu sha, aka nuna mana wanda bai kamata mu sha ba. Haka nan wuraren zuwa, an nuna mana wuraren da ya kamata mu je, sannan an nuna mana wuraren da bai kamata mu je ba. Isƙalu, wato duk wannan musun ana yi ne akan maganan mushe. Su maguzawa sun ce a ci mushe, shi kuma annabi ya ce kada a ci mushe. Kuma ko a yanzu idan mutum ya sa hankalinsa, wai me yasa aka ce kada a ci dabbar da ta mutu? Ka san abin da ya kashe ta? Ai baka san abin da ya kashe ta ba. Ai kula da lafiyar ka ne sa aka ce karka ci. Duk turawan nan da suke burge ka a yanzu, sai ake takama sun zo da ilimai, sun zo da kaza, ƙarya ne. Bi tarihinsu da kafin zuwan manzo Allah ka gaya su. Wallahi dabbobi ne fitik. Duk wani ilimi da duniya take takama da shi na annabi ne ilimi. Kawai an yi meye kuke cewa wai modernizing ne ko an ɗan yi yan kwaskwarima da yan dabaru. Hatta lamarin alƙalanci ɗin nan, hatta lamarin shugabanci, duka musulunci ne ya zo da shi. Dukkan musulunci ne ya zo da shi. Da tsafta. Ka lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk alolar duniya sai ya yi aswaki. Shine farkon wanda ya koya wa duniya yadda ake wanke baki. Musulmi idan ya yi fitsari sai ya yi tsarki. Musulmi idan ya yi bayan gida sai ya yi tsarki. Musulmi idan janaba ta same sai ya yi tsarki. Waɗanda suke burge kan nan fa, da za ka matsa kusa kusa da su wari za ka ji. To ina wani maganan wayewa wurin ƙazamin da in yi bayan gida sai dai ya goge da takarda ya fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagora na gaskiya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan jayayyar duka suna yi ne da shi fi amril maitati, a cikin lamarin cin mushi. Izqalu, domin ko suna cewa da shi, ma qatalallahu ahaqqu an ta'kuluhu mimma qataltum. Abinda Allah ya kashe shi yafi dacewa ku ci daga abinda ku kuka kashe da kanku. Wai yankan Allah ya fi yankan mutum. Ai ko arnan yanzu ma haka suke cewa. Eh, mushe ba yankan Allah. Idan dabba ta mutu sai arna sai zo su ɗauka Allah ya yanka, musulmi suna kyama. Ba su san wani irin cuta ba ce ta kashe dabbar. Musulunci kuma yana kiwon ɗan adam, yana kiyaye lafiyar ɗan adam, shi yasa aka ce kar mu ci. Fakulu mimma zikra smullahi alaihi. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, ya ku muminai, ya ku muminai, idan har za ku yanka dabba, idan har za ku ci naman dabba, to kada ku ci wadda ba a yanka ta da sunan Allah ba. Ku ci dabbar da aka yanka ta da sunan Allah. Iza aratta an ta'kula, idan kana nufin zaka ci, fa kul mimma zikra smullahi alaihi, ka ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa. A nan malamai sun ce ba wai dabba kawai ba. Waɗansu malamai suka ce a komai za ka ci sai ka faɗi sunan Allah. Idan za ka ci abinci, na'am, to wa inhum illa yakharsun. Ma qatalallahu ahqqu an takuluhu mimma qataltum. Abinda Allah ya kashe ya fi daga abinda ku kuka kashe. Wa inhum illa yakharsun. Su kafirai ba su da wata hujja, ba su da wani ilimi, ba su da wani dalili, sai dai kirdado. Duk abin da suke faɗa kirdado suke yi, ya kazibuna, wato ƙarya suke fi zalika a cikin wato kirdadansu. Ƙarya suke yi da suke cewa yankan Allah ya fi yankan mutum. Ƙarya suke, ba su da yaƙini akan wannan. Wa inhum illa yakharsun. Inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce, ya Rasulullahi, kai ta haƙuri da su, kai ta haƙuri da irin ƙazaman maganganun su. Inna rabbaka, ai ka fi kowa sanin cewa Ubangijinka huwa a'lamu, shine mafi sani, alimun shine masani da waɗanda suke muminai suke aikin imani da kuma waɗanda suke maguza suke aikin maguzanci. Allah shine mafi sanin manya dillu, wanda ya ɓaci, an sabilihi, daga barin hanyarsa. Wa huwa alamu, Allah shine mafi sani, bil muhtadina, da waɗanda suke sune shiryayyu. Fa yujazi kullam minhum, Allah shine wanda zai sakawa kowane ɗaya daga cikinsu. Yana cewa wallahu ya'lamul mufsida minal muslihi. Allah tabaraka ta'ala shine mafi sani da waɗanda suke ɓanna, kuma shine mafi sani da waɗanda suke gyara. Fakulu.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Fakulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Wannan aya tana shiryar da mu a bisa cewa yin imani yana hukunta halatta halal, yana hukunta haramta haram. Duk mutumin da ya ce ma ya yi imani amma kuma ya halatta haramu ko ya haramta halal, to ƙarya yake, bai imani ba. A wannan ayar za ka gane haka, cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah zai bar halal a matsayinsa halal, zai bar haram a matsayinsa haram. Idan ya yi kuskure ya aikata haramun, ya tuba kawai, amma ba zai ɗauko haramun ya dawo da shi inda halal take ba, ba zai ɗauki halal ya mai da shi inda haramun yake ba, duk ba zai wannan ba. Fakulu, ya ku muminai, in ji Allah tabaraka ta'ala, ya ce idan har za ku ci nama na dabba wanda aka halatta muku ba wanda aka haramta muku ba, to ku ci mimma zikra smullahi alaihi, daga wanda aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka shi. Iza aratta an takula, idan kana so ka ci, fa kul, to ka ci nama mimma zikra smullahi inda zabhihi, ka ci dabbar da aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka ta. In kuntum bi ayati mu'minin, in har kun kasance kun yi imani da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa malakum alla takulu.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Wato waccan ayar Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce fakulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayati mu'minin. Wato abinda ake nufi fa ba wai dan an yanka dabba ba a ambaci sunan Allah ba ba za a ci ba. Duk musulmi in ya yanka dabba bai ambaci sunan Allah ba za a ci. Duk da Imam Malik ya ce inda gangan ne ba za a ci ba. To amma cikin malaman mazhabobi akwai waɗanda suka ce in dai shi musulmi ne, musuluncinsa ya tsaya masa. Idan mantuwa yi za a ci, idan da gangan ma yayi za a ci, saboda aikinsa kenan ambatan sunan Allah. Saboda ka ko bai furta ba babu laifi, za a ci yankan musulmi ko ya faɗi bismillar ko kuma bai faɗa ba. Wato abin da ake so kawai lokacin da za a yanka dabba shine a halarto cewa wannan ni'ima ce daga Allah. Yadda kake jin zafi haka take jin zafi, yadda kake jin yunwa haka take jin yunwa.
Yadda kake gajiya haka take gajiya, amma Allah tabaraka ta'ala ya sakkare maka ita, ya baka, ya ce ka yanka. Ko allura aka soka mata tana jin zafi, amma Allah ce kai na baka dama ka danne ka yanka ta. To lokacin da zaka yanka ɗin nan, ka dinga halarto shi ubangijin da ya maka ni'imar, ba ita da aka yi maka ni'ima da ita ba. Wannan ni'ima ce daga Allah, Allah ya bani, na gode wa Allah. Shi yasa shi Mushi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wai la tafrahan bi an umin un'imta wafrah biman an'ama in aqalta, fa kullu ni'matin tazulu duna man azda fa zakal baqi fi kulli zaman. Kar ka dinga yin farin ciki da ni'imar da aka baka. Allah ya baka ni'ima, kana ta murna da ni'imar, amma ka manta da wanda ya baka ni'imar. Ka dinga yin farin ciki da ubangijin da ya baka ni'imar, domin ni'imar za ta ƙare, amma wanda ya bayar baya ƙarewa. Saboda haka duk wanda ya iya gane cewa wannan dabbar da zai yanka ni'ima ce daga Allah, ko ya yi basmala ko bai yi basmala ba, wannan yankan zai tashi billahi minallahi ilallahi. Haka idan mutum zai ci abinci, ko ya yi basmala ko bai basmala ba, wannan cin abincin nashi zai zama billahi ilallahi minallahi. Hakanan shan ruwa, hakanan dukkan sauran abubuwa da bawa zai. Dan ma'anan basmala shine shuhudul mun'imi fi kulli ma an'ama bihi alaihi, shine basmala da sunan Allah. To kai ka riga ka halarto shi, ba harshen kai ke faɗi ba, zuciyarka ma ta tabbatar da shi. Saboda haka duk mutumin da ya iya gane wannan, cin abincinsa, shan ruwansa, sa rigarsa, shigarsa, fitarsa, duka zai zama billahi minallahi ilallah. To in aka samu haka shikenan buƙata ta biya. Shi yasa wanda suka kai wannan makamin, duk abin da za su yi ibada ne. Cin abincinsu ibada ne, shan ruwansu ibada ne, tafiyarsu ibada ce, aurensu ibada ne. Don duk abin da za su ci suna halarto kulu, in za su sha suna halarto washrabu, idan za su yi tafiya suna halarto siru, idan za su yi aure suna halarto fankihu. Su kullum suna tare da Allah kawai. Saboda haka abin da ake nufi kenan. Wa malakum Allah ta'kulu mimma zikra smullahi alaihi. Wa malakum, wai shin me ya same ku ne da ba za ku ambaci, me ya same ku ne da ba za ku ci ba, mimma zikra smullahi alaihi, daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa lokacin da za a yanka shi, minaz zaba'ihi, na daga kayan yanke-yanke, wato tun daga kaji, zabbi, agwagi, tumakai da sauran dabbobi da ake yankawa. Wai me yasa ku ba za ku ci daga waɗanda aka ambaci sunan Allah a kansu ba? Wa qad fassala lakum, alhali Ubangiji tabaraka ta'ala ya riga ya muku bayani filla filla, ma harrama alaikum, ya gaya muku abin da ya haramta shi a kanku. Bayyana lakum ma harrama alaikum fi ayati hurrimat alaikumul maitata. Allah ta'ala ya yi muku bayanin abin da ya haramta muku a cikin ayar hurrimat alaikumul maitata waddama wal khinziri. Allah ya hana ku cin mushi, Allah ya hana ku shan jini, Allah ya hana ku cin naman alade. Illa madurtum ilaihi, sai dai abin da aka buƙatar da ku zuwa gare shi. Illa shay'an idurtum ilaihi, sai dai abin da kuka buƙatu zuwa gare shi saboda lalura. Faddaruratu tubihul mahzurat, faddaruratu tubihul mahzurat. Wannan ƙa'ida ce fiqhiyya. A Sheikh Ahmad Zarqa shine ya ambata a cikin littafinsa Sharhul Qawaidul Fiqhiyya, shafi na 131, Darul Maghrib Islami. So duk abin da aka haramta, idan lalura ta faru a iya yi. An hana sata, kai kuma yunwa za ta kashe ka, ka yi duk yadda ya kamata ka yi, amma ka rasa yadda za ka yi. Sai ka ga wani da biredi a hannun shi, in ka ɗan kalli dama da hagu sai ka fusge kawai. Allah sai ka ruga kai maza ka yagale da kama a kama ka kaci rabi. Ƙwarai kuwa.
Idan masu hankali ne sun san cewa wannan lalura ne. Lafiya? Wallahi yunwa nake ji. Amma akwai abin da in ka sata an san wannan ba yunwa yake ji ba, shaidani ne kawai. Saboda haka hatta naman alade, mutum yana wuri zai mutu kuma yana jin yunwa, kuma babu wani nama, babu wani abinci, ba komai a wurin sai naman alade. Sai katawa suka kawo, sun ganka a kwance kana nishi da kyar, suka ce ga wannan, ɗauka kawai, karka ce naman me, ka cika ƙoshi. Hatta mushe, hatta mushe, ko mutum ɗan farauta ne yana tafe a daji sai ya ɓace hanya, duk abin da ya taho da shi na guziri ya ƙare, ba abinci ba ruwa, yana cikin tafiya kawai sai ya ga mushi. Saboda haka ya zauna ya ɗauko wuƙa kawai, ya ɗauko wuƙa, ya ɗauko ashana, ya kunna wuta, yana yanka yana gasa. In ya gama kuma ya cika angararsa, ya cika jakar shi. Amma idan ya kusa shiga gari ya watsar, ya tona rami ya binne. Shine abin da aka ce, shine ma'anan illa madurtumu ilaihi, sai dai abin da aka buƙatar da ku zuwa gare shi, illa shay'an idurtum ilaihi. Fadaruratu tubihul mahzurat. Man idurra, wanda ya buƙatu, ila akalin maitatin, zuwa ga cin mushi saboda yunwa ko ba yadda zai yi, fal maitatu halalun lahu, to mushen nan halal ne gare shi. Wa inna kasiran, sani dai cewa tili daga mutane, laidilluna, wallahi suna batar da yan uwansu mutane, bi ahwa'ihim, da soye-soyen zuciyoyinsu, bi ma tahawa anfusahum, da abin da zuciyoyinsu suke sha'awa, min tahlilil maitati, na daga halatta haramun, na daga halatta cin mushi. Akwai waɗanda da gangan za su halatta mushe ɗin. Wa gairiha, da waninta na daga abubuwan da aka haramta, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Suna halatta haram da jahilci, suna haramta halal da jahilci. Ya tamidunahu, suna dogaro da shi wannan jahilcin nasu. Inna rabbaka, sani dai cewa Ubangijinka, huwa a'lamu bil mu'tadina, shine mafi sani da masu ƙetare iyaka, almutajawizina al halal ila al haram, waɗanda suke tsallake halal su fada cikin haramun. Ga halal sun san halal ne, amma su tsallake shi su fada cikin haramun. Ga matansu na halal sun sani, su tafi wurin matansu, matan da haramun ne, an haramta musu. Allah shine ya san su. Amara Allah tabaraka wa ta'ala fi hadhihi al-aya, Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yayi umurni an tusbaha al-haywanatu bi ismillahi, a dinga yanka dabbobi da sunan Allah. Wa zalika, wai me yasa Allah ya ce a dinga yanka dabbobi da sunan Allah? Ya faɗi wannan ne li hikimatin, saboda wata hikima, li'anna sakaratil mauti shadidatun, domin zafin magagin mutuwa yana da tsanani ƙwarai. Zafin magagin mutuwa ba sai mutum ba, kaza in ta zo mutuwa tana jin zafi, agwagwa in ta zo mutuwa tana jin zafi, rago in ya zo mutuwa yana jin zafi, tinkiya, akuya, saniya, raƙumi, dukkansu suna jin zafin magagin mutuwa. Hatta ƙalar rasulu, har sai da ta kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, laƙinu amwatakum la ilaha illallah, ku ringa laƙanawa matattunku la ilaha illallah. Wato duk sanda mutum zai mutu kana kusa da shi, to ka dinga laƙana masa la ilaha illallah har ya kama. To idan mutum ya kama, sanda Azra'ilu zai zare mai rai, ba zai ji wannan zafin magagin mutuwa. Ita la ilaha illallah ko kuma sunan Allah yana ɗauke zafin mutuwa. To shine Annabi saboda tausayin dabbobi, Allah tabaraka ta'ala ya koya masa cewa in za a yanka dabba ita ma a faɗi sunan Allah, saboda in an faɗi sunan Allah wurin yankan ba za ta wahala ba. Amma idan za a yanka dabba ba ambaci sunan Allah ba, to sai ta wahala. Shi yasa kake ganin yankan musulmi ya bambanta da irin yankan arna ko kafirai. Da yawa idan su suka yanka dabba, za ka ga wani lokaci ma garin yankawa har su cire kan ma, kuma sai ka ga jikin ya tashi yana gudu.
Amma musulmi in yi wannan ya faɗi sunan Allah da ya yanka, ya kai ya komo ya dawo, sai kawai kaga ta tafi, saboda ya ambaci Allah, sunan Allah ya sauƙaƙe mata mutuwa. Amma maguzawa da sauran kafirai da ba san Allah ba, yankawa kawai suke yi. Shi yasa dabbobin da suke yanka suke shan wahala. Wannan yana daga abin da yasa a da kafin fitintunu ya yawa a ƙasanmu lokacin Christmas, duka Kiristoci za ka iske in suna da makwabci musulmi za su kawo kajinsu su ce a yanka musu. Suna mamakin irin yankanmu, a cikin natsuwa za a yanka kuma a cikin natsuwa za ta mutu. Amma su wahala ke yanzu alade ban aka yanka sai an jefa shi a ruwan zafi zai ke karasawa saboda bala'i. Ai ta yankawa ya ƙi mutuwa, a haɗa da duka sannan a jefa a cikin ruwan zafi. To kaga wannan duka rashin addini ne. Wallahi in muna ganin wannan dole mu gode wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqinu amwatakum la ilaha illallah yuhawwinu alaihim sakaratil mauti. Wato faɗin la ilaha illallah yana sauƙaƙe musu magagin mutuwa. Fa inna halawata zikrillah, domin daɗin ambatan sunan Allah, tazhabu bi mararati sakaratil mauti, tana ɗauke zafin magagin mutuwa ta tafi da shi. Wa kazalikal haywanat, haka nan su ma dabbobi, idza zubihat, idan har za a yanka su, bi ismillahi, da sunan Allah, halawatu ismillahi tazabu bi mararatil mauti. To wannan daɗin sunan Allah da aka faɗa lokacin da za a yanka su zai ɗauke musu zafin magagin mutuwa. Saboda haka faman zabiha bi ghairi ismillahi, duk wanda iyanka dabba ba da sunan Allah ba, faqad zalama haiwana, faqad zalama haiwan. Duk wanda iyanka dabba ba da sunan Allah ba ya zalunci wannan dabba. Wajana alai, kuma ya yi ta'addanci akan wannan dabba, ya yi laifi. Fali haza, saboda haka ne yuhramu akaluhu, aka haramta a ci. Wa in zabaha, idan ku ya yanka bi ismillahi, da sunan Allah, fa huwa halalun, to wannan dabbar da aka yanka halal ce. Wazaru zahiral ismi.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wazaru zahiral ismi wa batina innal ladzina yaksibuna al-isma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wazaru zahiral ismi wa batinahu. Zunubi, akwai zunubin zahiri, akwai zunubin baɗini. Wato abin da yake faruwa kafin zuwan musulunci, su Larabawa tun kafin musulunci ya zo, su suna ganin zina mummunan abu ne, zina mummunan abu ne. To ba dama mutum ya je ya yi zina mutane suna gani. To amma akwai karuwai kuma suna sa tuta a ƙofofin gidajensu. To mutum ba zai bayyanar da sabo ba, amma sai ya kewaya ya je wurin su karuwai ɗin. To shine bayan zuwan musulunci Allah tabaraka ta'ala ya ce wa zaru zahiral ismi wa baɗinahu, ku bar saba wa Allah a bayyane kamar yadda wasu suke yi. Wasu suna bayyanar da zinarsu a ko'ina, waɗansu kuma suna ɓoye zinarsu sai dai su bi dare su je wurin karuwai. Sai Allah ya ce a duka biyun ban yadda ba. Ko kuma ka ce zahirin sabo shine wanda ake da gaɓoɓi, baɗinin sabo shine wanda ake da zuciya. Zahirin sabo shine shan giya, zina, caca, sata. Baɗinin sabo shine girman kai, hassada, munafunci, ƙeta ko ƙwafe. Wa zaru zahiral ismi wa baɗinahu uturkuhu, ku bar wato saban Allah wanda ya fito fili, sannan ku bar saban Allah wanda kuma ya ɓoyu.
Ƙala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Haƙiƙa Ubangijinku ya yi muku bayani dalla dalla, wato akan abin da ya haramta muku. Qala al-mufassiru Jalaluddin Suyudi ya faɗa fi ayati hurrimat alaikumul maitata, a cikin wannan aya hurrimat alaikum, sai ya ce wastashkalu haza, malamai sun ga cewa akwai rikici a cikin wannan aya. Li'anna ayata hurrimat alaikum, domin ayar da take cewa an haramta muku cin mushe da shan jini da cin naman alade, nazalat fi suratul ma'ida, ta sauka ne a cikin suratul ma'ida. Wa suratul ma'idati, ita ko suratul ma'ida min akhir ma nazala bil Madina, tana daga cikin ƙarshen abu ayoyin da suka sauka a Madina. Fa kaifa yustadallu bi shay'in, ta yaya za a yi a kafa dalili da wani abu fi suratul ma'ida ta qabla nuzuliha? Abinda malamai suka ce kenan. To ai suratul ma'ida ta sauka ne, ita ce ƙarshen wato ayoyin da suka sauka a Madina. To yanzu yaya za a yi a kafa dalili da abin da yake da suratul ma'ida? Wannan aya a cikin suratul ma'ida take. To suratul ma'idan nan kuma wannan haramci ya sauka ne kamun saukar wannan aya. Fa kaifa yustadallu bi shay'in fi suratul ma'idati qabla nuzuliha? Ya za a ɗauko wata aya a cikin suratul ma'idati a kafa hujja amma lokacin bata sauka ba, kuma surar bata sauka ba, amma gashi an ɗauko ayar cikinta an ba da hujja da ita. Ajabal ulama, sai malamai suka ba da amsa bi ajwibatin, da amsa mai warkarwa, sai suka ce anna Allah tabaraka wa ta'ala, ku sani cewa Allah mai girma da ɗaukaka, sabaka fi ilmihi, ya gabata a cikin iliminsa, anna fi nizamil qur'ani, cewa a cikin tsarin alqur'ani ta'atil ma'idatu qabla al'an'ami. Shi Allah ya riga ya sani tuntuni cewa suratul ma'ida ita ce za ta fara zuwa kafin suratul an'ami. Fa yasihhul istidlal bima fi suratul ma'ida, saboda haka ya inganta a kafa dalili da abin da ya zo a cikin suratul ma'idati, li'anna ilman lahi, domin ilimin Allah ba irin ilimin mutane ba. Iliminmu wato akwai jiya a ciki, akwai yau, akwai gobe, amma ilimin Allah duka yanzu ne, al'ani da'im. Shi ilimin Allah babu jiya, babu gobe, babu ɗazu. Kullum kullum a wurin Allah yanzu ne. Kullum kullum a wurin Allah yanzu ne. Duniya fa gaba ɗaya tun daga farkonta har zuwa yau a wurin Allah ba a wuce kwana 7 ba yanzu. Kwana 7 ne duka. Saboda haka shi Allah tabaraka ta'ala wato a cikin iliminsa babu abin da ya wuce. Li'anna ilman lahi laysa fihi madin wala mustaqbal. A cikin ilimin Allah babu abin da ya wuce kuma babu abin da zai zo. Wa ujiba bi anna sawaba, an ba da amsa da cewa abin da yake shine daidai shine wannan amsar da aka bayar. Wanda za su ce, ya za a ɗauko hujja da ayar da lokacin da abin ma ya faru bata sauka ba? Sai a ce musu to ai shi Allah ya san abin zai faru, ya riga ya yi ayarsa ya batta, jira yake abin ya faru kawai a ɗauko a haɗa, shikenan. Saboda idan aka lura zuwan da Jibril yake yi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kawo masa sura sura, aya aya, ba a lokacin da Jibril yake zuwa ba fa a lokacin Qur'ani yake ba. Qur'ani yana nan tuntuni a cikin Baitul Izzati, tuntuni yana nan. Sai idan lokaci ya yi sai a ɗauko kaɗan a kawo, sai a ɗauko kaɗan a kawo, amma Qur'anin yana nan tun kamun Allah ya halicci halitta ya san abin da za su aikata. Saboda haka ba sai abin ya faru ba ne yake sani. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, lalle haƙiƙa Allah tabaraka ta'ala ya rarrabe muku duk abin da ya haramta shi gare ku. Fi ayati qul la ajidu, a cikin ayat da take cewa qul la ajidu al'atiya, wadda za ta zo nan gaba, al-muharramatul arba'u, Wato abubuwan da aka haramta guda huɗu, fi tilkal aya, a cikin wannan aya, wa suratu Makkiya, alhali suran Makkiya ce, hiyal muharramatul arba'i fi suratul Baqara, su ne abubuwan da aka haramta guda huɗu a cikin suratul Baqara. Wa hiyal muharramatul arba'i fi suratul Ma'ida, kuma su ne abubuwan da aka haramta guda huɗu a cikin suratul Ma'ida. Menene abubuwan? Cin naman mushi, shan jini, cin naman alade, cin naman dabbar da ba a yanka ta da sunan Allah ba. Su ne muharramatul arba'i, abubuwan da aka haramta guda huɗu din. Sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai. Falhaqqu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, falhaqqu, bari in gaya muku gaskiya, annallah, cewa Allah mai girma da ɗaukaka, hadratuhu laysa fiha madin wala mustaqbal. Shehu ya ce halar Allah ba ta da jiya, ba ta da gobe, babu gobe, babu jiya a wurin Allah. Yadda za ga rana ta fito ta faɗi, ranan nan fa tana da iyaka, akwai samanta fa, duk wanda yake samanta bai ganin ta fa. Balle a ce wani wai gari ya waye, rana ta yi, rana ta faɗi, mu muka san wannan. Saman mu can ba abin da ya haɗa su da wannan. Haka ake jim kawai, ba maganan dare, ba rana, ba safiya. To balle kuma inda Allah yake. Saboda haka fadan Allah ba maganan wai jiya, ba maganan gobe, ba maganan ɗazu, yanzu kur. Fadan Allah yanzu kawai a nan ake. Fasaha, to saboda haka ya inganta annahu, cewa shi Allah bayyana, ya yi bayani, lakum, gare ku, ma harrama alaikum, abubuwan da ya haramta muku. Wa in kanat suratu ma nazalat ba'du, ko da surar bata sauka ba bayan wannan abu da ya faru. Wazaru zahiral ismi, ku ƙyale saban Allah da ya fito fili, wa baɗinahu, kuma ku ƙyale saban Allah da ya ɓoyu. Al-ismu, shi sabo, nau'ani, kala biyu ne, zahirin wa baɗinin. Akwai saban Allah bayyananne, akwai saban Allah wanda yake ɓoyayye. Fazahiru, saban Allah wanda yake bayyananne, ma yubashiruhu shaksu bi jawarihi, shine saban da bawa yake aikatawa da gabansa. Wal baɗinu, saban Allah wanda yake ɓoyayye, ma yartakibahu bi qalbihi, shine saban da bawa yake da zuciyan shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala naha an kulli zalika. Allah mai girma da ɗaukaka ya hana saban shi baki ɗaya, da wanda ya ɓoyu da wanda ya bayyana, duka Allah ya hana. Ka katilin nafsi, kamar kisan kai, wazzina, kamar zina, masalan misali, ma'asiyatun zahiratun, wannan sabo ne wanda ya fito fili. Wal kibri wal hasadi wal bugdi wal gilli, kullu hazi ma'asi baɗinatun. Sannan girman kai, hassada, ƙiyayya ko gaba, ƙwafe, ruko, duka wannan sabon Allah ne da ake yi a zuciya, wannan shine ɓoyayyen sabo. To utruku jami'a zalika, ku bar duka waɗannan. Innal ladzina yaksibuna al-isma, sani dai cewa waɗannan da suke aikata saban Allah, ko na zahiri ko na baɗini, sai juzauna, da sannu za a sakanta musu, fil akhirati, a ranar lahira, bima kanu yaktarifun, saboda abin da suka kasance suna kamfatowa, yaktasibuna, suke aikatawa na daga zunubi. Wala ta'kulu.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala ta'kulu, ya ku jama'an musulmi, kada ku yadda ku ci mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, daga dabbar da aka yanka ta ba da sunan Allah ba.
Bi an mata, misali ta mutu saboda wani cuta da ya same ta, auzu biha, ko kuma an yanka ta ala ismi gairihi, a bisa sunan wani Allah, kamar yadda kafirai suke suna yanka da sunan dodo, to kar a ci. Wa illa, amma idan ba haka ba, fama zabahul muslimu, duk abin da musulmi ya yanka, fama zabahul muslimi, duk abin da mutum musulmi ya yanka, walam yusmi fihi amdan aw nisyanan fa huwa halalun. In dai musulmi ya yanka dabba ko bai faɗi sunan Allah ba, da mantuwa ko da gangan, to wannan dabbar cin ta halal ne. Qalahu Ibnu Abbasin, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, shine ya faɗi wannan, wa alaihi Shafi'i, kuma Imamu Shafi'i akan haka ya tafi. Wa innahu, domin cin dabbar da aka yanka ta ba da sunan Allah ba, ko kuma cin dabbar da aka yanka ta mushe bayan ta mutu, lafiskun, wato kurujun amma ya hillu, fasikanci ne, domin ko an fita daga cikin abin da ya halatta. Wa inna shayadina, ku sani cewa shaidanu, layuhuna, lalle suna yin wahayi, yuwaswisuna, suna saka waswasi, ila auliya'ihim, a cikin zukatan masoyansu, su ne alkuffar, kafirai kenan. Liyujadilukum, domin su riƙa yin jayayya da ku, fi tahlilil maitati, a cikin halatta muku cin mushi. Wa in da'tumuhum fihi, idan har ka yadda kai musu biyayya, kai musulmi, ka yadda ka bi maganar su, fihi, a cikin cin naman mushe, to innakum la mushrikuna, ku sani cewa kuma kun zama kamar su, kun zama maguzawa. Duk mutumin da ya je ci naman mushe, to shi ma ya zama kamar maguzawa. Amma ba ana nufi ba mutum ya yarda ba ne, dan kar mutum ya je ci naman mushe ka ce ya yarda. Sai dai idan ya ci a matsayin cewa kai, abin da maguzawan nan suke faɗa Allah gaskiya ne, yankan Allah ya fi yankan mutum, to wanda ya faɗi wannan ya yarda. Amma shaidanci ne kawai, ka sa akwai wanda shi shaidani ne, haka kawai zai je cikin kataba ana zaune ga ce kai, ba baban naman aladen nan dan cin jiya yake ne, ko kuma naman kare. To irin wannan ya yi zunubi babba, amma bai yarda ba. Amma idan har ya gasgata abin da su maguzawan suke faɗa cewa mushe yankan Allah ne, to shikenan ya yarda, ya bar addini. Shine ma'anan wa ina da'tumuhum innakum la mushrikun. Idan har kuka bi maganarsu, kuka yi musu biyayya a ciki, to tabbas kun zama irinsu, kuma kun zama maguzawa misluhum, irinsu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahir al ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.